Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau dai na kamo muku babban bako, producer kuma darakta na shirin Bani Ba Aure, wanda ya taka rawar gani a wannan shiri, sannan kuma ya ce babu laifi a biyan da ake 2,000 ko 1,000, shi har 500 ma iya biya a fim. To.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A gaskiya ba wai magana ce ta biyan 500 ba ko 1,000, ya danganta da yanayin ƙarfin da zaka bayar. Kuma ranka ya daɗe, Malam Naziru, ina so ka gane cewa ka san ita duniya step by step ce, kowa da irin yanayin ƙarfinsa, sannan kuma da yanayin samunsa. Kamar yadda yanzu yadda sana'ar ta canja, yanayin samunta da yanayin yadda za ka yi, kuma kowa riba yake sawa don ya samu. To wani fa ina so ka gane cewa a ƙarfinsa in yi aikin nan, wallahi ba lallai ba ne ma ya mayar da kuɗin 1,500 nan da kake ganin yana bayarwa. Wani yanzu yake tasowa, wani lallaɓawa yake kai. Ina so ka gane cewa ko wanda biya suke yi masu a sa su, kuma akwai muna ganin wanda suka sa a sa su ma su biya suna da yawa. Ai akwai manyan ma da na sani a masana'antar nan wanda a lokacin su biya suke yi a sa su. Su ba ma biyan su ake ba, su suke biya a sa su. Ka san da wannan ko baka sani ba? To ina so ka san cewa akwai wayannan. Sannan kuma ina so ka gane cewa a masana'antar nan ba fa maza ke da arziki a wannan masana'anta 100% ban. Ka duba zaka ga mata ne. Wata ma in ka tallata ta ko ka haska ta tafi, wallahi kai baka isa ma ka tinkare ta ka ce kana so ta zo ta yi ma wani aiki, ko da zaka biya ta nawa ba ne.
To, duba da irin yadda aka ce wasu ana jima'i da su ana sa su a fim ba.
Wa iyaz billahi, mu dai ba ma daga cikin wannan, kuma ni na san babu wanda za ta fito ta ce an yi haka da ita, kuma babu wanda zai iya fitowa ce ya ga ana yin haka. Akwai ɓata gari wanda ba a cikin mu suke ba, a wani gefen suke da can suke yi wannan abin, masu ƙarya dai, wanda dai kowa ma ya dai san yadda abubuwan suke tafiya. Ba sai
Nawa ka taɓa bayarwa mafi tsada a gurin fim wadda za ka ba jarumi da sunan yama fim?
Yawa, to kaga dai mu ƙasa ƙasa ne. Kana ta gaskiya, na biya 5000, na biya 3000, kuma na biya da 2000 din, na baya da 500. Kai, akwai wanda ma kyauta ya zo ya tafi, akwai wanda kuma abinci ma aka dafa ya zo ya ci abinci, kuma an ɗauke shi an yi abin nan da shi, ya kuma ji daɗi ya tafi ba tare da an biya shi ba.
To, wane kira za ka yi na ƙarshe yanzu?
Yauwa, ina so ka gane cewa duk wanda ya samu sauƙi dole zai amfani da sauƙin da ya samu ya yi abin da ya kamata. Sannan kuma wannan an ba abin na ce ya yi tsada, to in yi tsada, ƙananun ƙananu ta yaya za su fito, kuma sababbi ta yaya za su fara? Ka ɗauko mutum bai iya ba, kana koya masa da ƙyar yana baka wahala. Yaya za ka ce za ka ɗau abu mai mahimmanci ko kuɗi da yawa ka bashi bayan bai iya ba? In Allah ya sa ya iya, sai ka bashi ko nawa ne, duniya za ta bashi fiye da abin da ka bashi daga farko.
To, nawa kuke siyar da wannan fim idan kun ba mutane 500, mai ɗaya, mai 2,000?
Magana ta gaskiya, ka san yanzu ba sai da fim ba. Kakan yi sa'a fim ɗinka ya samu ko sauran tashoshi su sai fim wannan ɗinka. Amma dai ina so ku gane cewa magana ta gaskiya, yanzu ba sai da fim ake ba, mukan dan sa a channel, dan abin da aka samu a channel shi kake dogara, kuma bai taka kara ya karya ba. Tunda zaka ga manyan masu channel ɗin ba wani taimakawa mutane suke idan channel ɗinka ya haɓaka ba. Wannan shi ne.
Ka yi fina-finai akalla ya kai guda nawa masana'antar Kano?
Magana ta gaskiya, ba zan iya faɗan ga adadin fina-finai na ba, amma dai zan iya estimate dai, kar in ƙarya dai in ce za su kai kamar guda 20 haka, 30 ko 40.
Wane fim ka fi so a cikin fina-finan naka?
Magana ta gaskiya, ina ji da Ba Ni Ba Aure, saboda fim ne da ni kaina ya ɗan taɓa ni. Kuma magana ta gaskiya ya faɗakar, kuma ana kira na ana yawan yin bayani a kansa. Ina ji da wannan. Kuma sauran ma duk ina son su.
Akalla ka kashe nawa?
To, ka san ka ce iya adadin sai kai estimate, shi ma da abin da zai shigo ma baya daga cikin listin abin da ne daga baya kawai zai shigo.
Ai baka faɗa ba, akalla ya kai nawa?
Aƙalla 200,000, 300,000, zai iya kaiwa 300,000 da haka. Tana ta.
Assalamu alaikum. A madadin Hausa TV da kuma page ɗinmu na suna Dariya Zalla, ka ji bayani daga Ya gabatar da fina aƙalla sama da 20, sannan kuma ya biya farashin 2,000, 5,000, 500, wani ma ya ci wake da shinkafa. Ko ba haka ba ne?
Ba dai wake ba da rai. Wani ya ci iya abincin da saboda ba zai ma ci a bashi ba.
To saboda fim sinasinan da ya kaɗan ne ko kuma a ɗan aiken shi aka yi a ciki ko kuma me yasa?
Ka dawo Ka dawo da ba wai saboda kawai ana yin haka wani friend ɗinka ne haka yana ganin zai ma kawai ya shi kuma mai Nazir zai ci a
Ina godiya ga duba wannan za mu tara ma a mako mai zuwa domin tattaunawa da wata suke gabatar da cin 500. Da duba da cewa sun ce eh.
In fa ana faɗa haka, to billahi lazi akwai wanda sun zo wallahi ba za mu ma sai mu ce sun in kai wanki bata kai ba, wallahi ba za mu same ko da ai manyan ba sa iya ɗaukar ƙananan na ƙasa sai sun zaɓa. Mu ne ba ma zaɓa, kawai muka ga zaki iya za mu ƙoƙari mu saki, kuma har ma sun tafi matakin manyan. Ma aka ce mu ana mana irin wannan maganganun, to mu ma fa za mu haƙura mu ɗauka, ma mu ma ba fa kowa za mu ɗauka. Wannan shi ne.
To muna nufin dai a daina tsangwamar masu biyan 500.
Kana ta dan ba ka ba lahin lazi la ilaha illa huwa, babu wanda za ta ƙara wanko kafa ba jaruma ba ce ba ta fara ba ta ce za ta fara da kuma za mu je.
Mun gode ji.
An cuci fuskar ba za mu taimaka miki ba, na akwai wanda taimaka musu ne.
To kun ji fa, fatan saƙo ya je kunnen waɗanda aka yi domin su, kuma Allah zai kawo mafita da za a gyara wannan harka domin ci gaba da masana'antar Kano.